To malam, gashi musulunci ya yi karamci matuƙa hatta ga waɗanda su ba musulmai ba. Da yawa gaskiya cikin babban damuwa da muke samu, mukan iya ƙoƙarin mu idan muka mu'amala ta haɗa mu da waɗanda ba musulmai ba, mu yi adalci, mu ƙi cutar da su. To me yasa ba za su yi kwatanta irin yarjejeniyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Yahudawa a garin Madina zuwa gare mu ba? Mu ma cewa duk koda wani zai zo ta dalilin su a cutar da mu ko addinin ba su bari ba, me yasa su ba za su yi mana wannan karamci ba, kamar yadda mu addinin mu da al'ada mu'amala mu da al'adar mu ta taradar da karamci da kirki zuwa gare su?
Ba su
Me yasa su ba za su riƙa yi mana irin wannan kirkin ba?
Na'am, to wallahu ta'ala alamu, kila zai iya yiwa daga yanayin zamantakewan da mu muka nunar musu ne a yanzu, wadda misali mu ma din an samu matsaloli daga wajenmu, hakan sai ya sanya musu tsoro a kanmu. Amincin da suke yi tare da mu a da, ai da ba irin wannan zamantakewan ake yi ba. Amincin da ke tsakaninmu da su a da sai ya zama ne yayi baya, saboda suna zaton cewa muna da mummunan tanaji a wajen, saboda kamar irin baibai din fahimtar da muka yi ma addini. To kila zai iya yiwa haka yake kasuwa. Na biyu, ko kuma zai yi su din sun jahilci addinin su, saboda misali in ba su jahilci addinin su ba, Annabi Isa alaihi salatu wasallam annabin aminci ne, annabin zaman lafiya ne. Shi yasa a shari'ar Annabi Isa alaihi salatu wasallam gabaki ɗaya ma ba yaƙi. Gabaki ɗaya babu yaƙi, babu faɗa. Har ma ana faɗa a cikin littattafan su cewa inda mutum zai mare ka ta nan, ka bashi ɗaya ɓangaren ka ce ya rama, ai ka bashi nan ka ce ya ƙara, kar ka ce za ka rama, za ka yi faɗa. Da haka misali kaga ko dai sun jahilci addinin su, ko kuma misali mu ɗin muna buƙatar mu zo mu yi reviving, mu gyara koyarwan addinin mu. Yanzu misali manzo Allah sallallahu ta'ala wasallam, lokacin da Kiristocin Najrana suka zo masa, kar kalla wannan kisan yana da ban mamaki wajen iya mu'amalan annabi da wanda ba musulmi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mutanen nan fa sun taso kwansu da kwarkwatansu ne wajen mutum 70, dukansu nan shahararrun malaman Kiristoci ne. Sun zo wai za su ƙura annabi, su nuna mu duniya addinin shi ƙarya ne, addinin shi ne gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san su, ya san abin da ya zo da su, sai ya ba su masauki a masallacinsa.
A masallacin Annabi?
Masallacin ma'aiki alaihi salatu wasallam, akaramakallah. Kuma sai ya zo magabar ranar Lahadi yayi, lokacin bautan su yayi. Sai suka ce, to ya Abal Qasim, ga ranar bautan mu yayi, nuna mana wani waje da za mu yi bauta saboda lokacin bautan mu yayi. Yace ku yi a ciki.
A cikin
A cikin masallacin ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi yana ji suna cewa the name of Father, the name of Holy Spirit, name of Son da sauransu. Amma saboda mu'amala, manzo Allah bai kauye buris kaman bai ji ba. Kuma hakan ya bayu akan koda ba su yi imani da shi ba, sun tabbatar ma junansu wallahi wannan annabin gaskiya ne. In kuka ce za ku yi mubahala da shi, to Kiristanci ya zama labari a duniya. To yanzu menene fita? Suka ce mu yarda mu bashi jizya mu zauna lafiya. Kaga me ya kawo wannan mu'amala? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akram kallah, watan da yawa faɗin sa ne ake yi a baki, amma bai cakuɗa da zuciyan masu ta'alluki da addininsa ba.
Da yawa ko wani lokaci can wani shiri da muka yi, sai muka kasan in ka dubi cikin farkon darasinmu akwai inda muka ambaci to wane ne manzan Allah.
Sallallahu.
Sai wai kusan da muka yi shirin na wani lokaci sai aka ce gaskiya kamata a riƙa wannan shiri. A riƙa yin irin wannan shiri saboda mutane su san ma manzan Allah din. Domin hatta mu kanmu malamai wanda suke su malaman ma akwai karamcin fahimtar wane ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a kawo tarihi da kisas yanda ya kamata, sai da an fi nuna mutane hanyar kiyayya da kyama da keta da tsanani da sauransu. So malam, duk yana da ya daga cikin abubuwa wanda suke ƙalubale. Akwai abin da ke ka so ka haskaka?
Abin da zan haskaka, akaram kullah, da farko dai ma malamai da mabiya da musulmai ga baki ɗaya, da farko dai mu muhimmanta abin da ya shafi tsarkin zuciya. Tsarkin zuciya. Na biyu sannan kuma muhimmanta ƙaunan ma'aiki din alaihi salatu wasallam. Da haka ba za ka yi koyi da mutumin da ba ka san shi ba. Mu ba ƙaunan manzon Allah muhimmanci. Sannan na biyu, na uku bayan na biyu shine misali sai mu tsaya tsayin daka akan koyi da shi da tsayawa akan koyarwansa. Kuma a koyi da shi da koyarwansa kada mu ya kasance mu shiga haizin da Allah yake ce masashin mutane, kwayi imani da sashin littafi ku kafirce masashi.
A ya kasance duk koyarwar manzon Allah mun rungume shi hannu biyu, kada ya kasance a koyarwar nashi muna zaɓi. Kaga misali akwai bukatuwar mu koma makaranta, mu nemi malamai masu tsarkakakken ilimi da koyo da koyarwa, mu zauna a gabansu kan mu girman kai, mu tankwashi kafa, su ba mu nagartaccen ilimi da tarbiyya na musulunci. Dan da yawa ana ba da ilimin ne babu tarbiyya na musulunci. To shi yasa
Su malama ba su da tarbiyya?
Da yawa aka rama kallahu. Ilimin ne babu tarbiyyar musulunci. Yanzu aka maka satin da ya gabata mun yi magana, an fazo an ce manzo Allah ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a kayi tsine ma mutanen kaza saboda an ce su bi ka sun ki. Wani amsa annabi ya bayar? Sai ce ai ba a aiko ni da tsinuwa da zage-zage ba. Manzo Allah in zai aika masu kira, abin da yakan ce musu bashiru wala tunaffiru, yassuru wala ta'suru. In kun je kuna mutane bishara ne, kada ku nuna ma mutane tsananin addini, ku jawo mutane cikin addini na da koyarwa, kada ku kore su gabaran addini. Yanzu malami ne za ga yana koran mutane daga cikin addini. Kaga inda akwai tarbiyyar musulunci ba ilimin musulunci ba, da an samu sabanin haka. Na'am.
Kenan wannan ɗazu nake kallon da ke Alhikimatu Dalatul Mu'min.
Na'am.
Wani ne yake bayani yake cewa gashi gashi. To kenan yanzu akwai buƙatar kenan malamai su dawo su gina tarbiyya tun daga tushe. Don gaskiya akwai wani adalci da nakan ji shi ga ɓangaren ma Malamai.
Malamai.
Sukan ce gaskiya ɓangaren malamai da ɗalibansu na ɓangare kaza sun fi mu tarbiyya da biyayya, wanda nan ɓangaren za ka ga an yi tsabagen karatu amma ba tarbiyya.
Tarbiyya, na'am.
Eh, to yanzu menene alaƙar ilimi da tarbiyya, malam?
Akan
Cikin dan minti 5 rage mana.
Imamu Shafi'i yana cewa na kwashe shekara 20 ina karatu, na kwashe shekara 10 ina koyon tarbiyya. Ya ce sai da na samu tarbiyya sai na gane ashe ɓata lokaci ne, tarbiyya ya kamata in ba shekara 20.
Ya shekaru 20 ta neman ilimi.
Ilimi.
Daga baya kuma sai ya ce to bari ba koyon tarbiyya shekaru 10.
10. Sai ce ashe sai da ya gane tarbiyya ya fi buƙata ba tarin ilimi ba. Haruna Rashid ya aika ɗansa wajen Asma'i ya koyar da shi ilimi da tarbiyya. Da ya je sai ya same shi yana alwala. Da yake alwala sai ya zamana shi ɗalibin na zuba mashi ruwa, malamin yana wanke gaɓuɓɓa. Sai ya zargi malamin, sai ce na kawo shi ne ka koyar da shi tarbiyya da ilimi, ba ka koyar da shi ilimi kaɗai ba tarbiyya ba. Sai ce kamata ya yi da hannu ɗaya ya zuba maka ruwa, da hannu ɗaya ya wanke ma inda za ka wanke, kai kawai ka zauna kana kallonsa. A lokacin fa shine amirul mumini na duk duniya gabaki ɗaya, yake zargin malami akan ya za a yi ka bar yarima, tunda shine yarima mai jiran gado, ya za a yi misali yarima shi kuma yana ganin girmansa, ya ce ya kamata shi zai wanke maka gaba gabaki ɗaya. Da haka misali akan makallawa tarbiyya, alakan tarbiyya da ilimi, tarbiyya shine ruhin ilimi.
To a nan malam, da yawa yanzu wani in ya ji wannan bayanin da kai zai ce ai alwala ibada ce da Allah ya dora ta kowa yi. Ta wani dalili ne zaka jira wani ya wanke maka gaɓoɓin alwalaka?
Na'am, shine babin tarbiyya, saboda malaman usulu suna cewa misali mura'atul adab aula min ittisalil amri. Kiyaye ladabi da tarbiyya yafi ma sadar da umarni. Shi yasa sanda manzo Allah ya ce masa sayyidina Abubakar ci gaba da sallah, ai kaga umarni ya masa.
Umarni ya bashi.
Saba wa umarnin annabi kuskure, amma sai na Abubakar sai ya baya baya sai ya ce wane dan Abu Quhafa ya sallah a gaban manzon Allah Dawowan shi baya sabawa ne amma tarbiyya ne.
sallallahu alaihi wasallam.
Amma annabi bai mashi hargagin me yasa na ce kai kaza ba kai ba, saboda yanzu ya ba da ladabi da tarbiyya. A idan aka karanta rayuwar sahabbai aka ramaka Allah, za ga cewa tarbiyyan da suke tsakaninsu da manzon Allah hakan ya kai ma in yana zaune ba sa iya da kai su kalle shi. Idan yayi kaki ya tofar, wannan babi ne na soyayya ba babi ne tarbiyya ba, amma dai suna da alaka. Za ga wanda bai sama ba ma sai ya shafo hannun dan uwan shi shafa ma jikinsa. Wannan shine misali tarbiyya shine ruhin ilimi. In ga ilimi ba tarbiyya, jiki ne ba ruhi.
Idan ga ilimi
ba tarbiyya, jiki ne ba ruhi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ga ku arruhu min amr rabbi.
Eh, wa ma utitu min ilmi illa qalil.